Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. 3:30 PM. Zaune take a kan sofa tana kallo, ga kuma littafi a hannunta da biro. Ko me take rubutawa oho. Sallamar da ta ji ne ya sa ta ɗago kanta, ai kuwa ta yi arba da ƙawarta. Murmushi fuskarta ne ya faɗaɗa lokacin da ta ƙaraso wajenta. Uwar gida a wajen Iqbal wadda ta shigo ta faɗa cike da shaƙiyanci. Na'am, ƙawata Nihal wadda ba ta da ma mashinshini, ta faɗa cikin dariya. Shegiya, wallahi kina sanin masoyina za ki fi kowa shiga tashin hankali. Ta faɗa a zuciyarta, a fili kuwa cewa ta yi, ko za ki jona ni da Iqbal ne? Kin ma isa Ik ya haɗa jikin shi da naki? Ta faɗa cikin dariya. Yarinya naki wasa ne. Ta faɗa a zuciyarta, a zahiri kuwa cewa ta yi. A kan me kika ce hakan? Ta tambaye ta da wani murmushin mugunta da ke shimfiɗe a saman fuskarta. Kamar maganar bai dake ta ba saboda shi ba ajinki ba ne. Allahu Akbar. Ba damuwa, amma wallahi duk ran da kika ga saurayina, Ta faɗa haɗi da girgiza kai cikin mugun nufi. Ke kika sani Yusaira, ta faɗa. Me kike rubutawa kamar timetable? Ta tambaye ta. Wallahi kuwa, in gaya miki sex timetable ɗinmu kike ji. Ta amsa cikin murmushi kamar wacce take abin arziki. Timetable kuma? Ta faɗa cike da mamaki, sai ka ce ba sadaki ya biya ba. Wallahi ban taɓa jin wannan batun ba tun da nake. To ga shi yau kin ji, kuma dole ya amince. Ba ki da mutunci fa Yusra, saboda shi kuma shanyayye ne sai ya amince miki. Ta faɗa cike da rainin wayo. To me zai hana? Ta faɗa ba tare da damuwar komai ba. Amma Yusra, ba haka kika bar shi ba. Kuma ba ki kyauta min ba. A ce kina da mai miki magani amma ba ki faɗa min ba. Nihal ta faɗa cikin nuna alamun rashin jin daɗi. Ke raba ni. Wa ya ce miki na mishi wani abu? Wallahi tun da nake ban taɓa sha'awar zuwa wajen boka da malami ba. Kawai dai Allah ne ya jarabce shi da sona, amma bayan haka babu komai, because wallahi har tausayi yake bani. Ikon Allah kenan. Gaskiya ya kamata ki koyi son shi wallahi. Because na san duk ran da kika yarda ya san ba kya son shi, zuciyar shi za ta iya bugawa. Ke, kar ki damu. Daɗina da ke rashin son gaskiya, ta faɗa cikin yatsuna fuska. Umaiz ta ƙwala wa mai aiki kira, sai ga ta kuwa ta zo. Wato ke in ba a miki kira sau uku ba ba kya amsawa. Wallahi anty ban ji ba ne shi ya sa. Ina wuni Anty Nihal? Da fatan kin iso lafiya. Ta faɗa haɗi da gaisar da Nihal. Lafiya. Ta amsa a taƙaice. Me zan kawo miki? Umaiza ta tambaya. Ki kawo min something good. Okay aunty. Ta faɗa tare da wucewa, da harara ta raka Umaiza sannan ta ci gaba da abin da take yi. Sun fi minti 30 suna hirarsu because har twins ɗinta sun tafi Islamiyya, amma kuma a cikinsu babu wanda ta yi yunƙurin yin sallah. Sallama ta mata sannan ta tafi, ita kuma ta shige bedroom. A tsakiya daidai wajen katakon gadon su ta manna timetable ɗinta da gum sanda ta ga ya sha iska kafin ta bar wajen. Ƙarfe 8:05 na yamma, "Heartbeat na dawo, heartbeat na dawo," ya faɗa da ƙarfi daidai ya isa tsakiyar falon su. Umaiza ce ta fara fitowa sannan ta mishi sannu da dawowa. Amsawa ya yi sama-sama because ya tsani a ce ya dawo gida wata daban ta fara mishi sannu da dawowa bayan Yusairan shi. Ita kuwa tana sama bata ma san ya dawo ba. Cikin haka ya haura sama, a bakin mirror ya sami 'yar duma-dumar shi tana makeup. A hankali ya taka zuwa wajenta sannan ya tsuguna daidai cheek ɗinta ya yi pecking. Juyowa ta tana bin shi da yaudararren murmushi. Shi kuwa sokan wani daɗi ya ji har da rungume ta yana shaƙar ƙamshin jikinta. Raba jikinta ta yi da nashi sannan ta ce, "Sannu da dawowa mai suna." Yawwa Heartbeat. Hope dai naka day was not stressful. Ta faɗa tana shafa fuskar shi. Heartbeat kenan. Ai ko ma haka ne, idan na ɗaura idona a kanki nakan ji ni na wartsake. Dariya ta yi because ta san haƙiƙanin gaskiyar shi ya faɗa. To bari na haɗa maka ruwan wanka. Ta faɗa mai tana sunce tight ɗin wuyan shi.
Yauwa, kamar kin san abin da nake buƙata kenan a yanzu. Ba tare da ta sake yin magana ba ta shige toilet, tana gama haɗa mai ta ja shi ciki. Ya so ta taya shi wanka amma ganin kamar zai takura ta ya sa shi ƙyalewa. Kafin ya fito har ta ajiye mai kayan sawa because ita duk iya ƙwaƙƙwafinka ba za ka taɓa gane ba ta son shi ba. Sai ta faɗa maka da bakinta saboda abubuwan da take yi. Ta iya takunta sosai. Yana fitowa ya hango ta zaune a gefen kayan. Ganin shi ya sa ta tashi da sauri haɗi da nufar shi. Goge mai jikin shi sai sannan ta shirya shi, tana gamawa ta ja shi waje. Amma ba ta yi magana ba, shi kam mamaki ne ya kama shi. Ganin abin da take mai kuma fuskarta a sake. Yau zan kwashi gara kenan, ya faɗa a zuciyar. Ga wani murmushi a fuskar shi na jin daɗi, ni ko na ce ka taro match. Zaman da ta da shi akan kujera ne ya dawo da hankalin shi a wajenta. Heartbeat, yau kamar kina farin ciki. Ya faɗa lokacin da take zuba mai abinci a plate. Cikin turo baki ta ce, to ba ka son gani na cikin farin ciki ne dama? Da sauri ya ce, why? Da za ki na farin ciki kullum da na fi kowa jin daɗi wallahi. Au. Na ɗau ba ka so ne ai. Allah ina so ni kam ban ƙi a ce kullum kina farin ciki ba, please faɗa min abin da zan dinga miki. Ki kasance cikin farin ciki a kullum. In faɗa maka za ka iya min? I wallahi, promise, promise. Remember, promise is a debt. Haka ne dear. Okay. Abin da za ka min zan nuna maka in mun shiga ɗaki, ta faɗa mai. As you wish, dear. Suna gama cin abinci ya ce ta tafi ɗaki zai je ya ga yaran shi. Bayan shi ta bi da harara sannan ta ce wa Umaiza ta tattara kan dining ɗin kafin ta shige ɗaki. Yana isa ɗakin yaran ya ga sun yi ɗaiɗaya a kan gadonsu sai sharɓar bacci suke yi. Addu'a ya musu sannan ya fita. Tsaye ya ganta tana gyara sleeping skin. Alamu yanzu ta gama sawa. Cikin sanda ya ƙarasa bayanta sannan ya hugging ɗinta so tight. Juyowa da ita yana daɗa shigewa da ita jikin shi. A hankali ya kai ta wajen ya fara sarrafa ta. Shegiyar kuwa tana ganin ya nisa ta zare jikinta, cikin rawar murya yake faɗin, please let me. Mayar da numfashi ta yi sannan ta ce, let talk. A kasalance ya ce, ki bari mu gama sai mu yi. No, a kan alƙawarin da ka ɗaukar min ɗazu. A hankali ya murgina gefen ta haɗi da dafe marar shi, cikin dauriya ya ce, faɗa min ina ji. To ka jiyo. A hankali ya juyo ya kalle ta, gashi, ta faɗa tana nuna jikin gado. Sai yanzu ma ya lura da wajen. Me a ciki? Ya tambaye ta. Duba da kanka.
Abin da ya gani a bold ne ya sa shi miƙewa a kan gadon a firgice. Murza idon shi yake cikin son tabbatar da abin da yake kallo. Yusaira, me nake gani haka? Ya faɗa a kiɗime, alƙawarin da ka ɗaukar min ne. A firgice yake faɗin, so kike yi ki kashe ni ne? Haba mai suna, me ya kawo maganar kisa kuma a nan? Ba gashi ba, ya faɗa a gajiye. Tunda ba za ka iya cika alƙawarin da ka ɗaukar min ba, shi kenan sai ka zo ka yi. Ta faɗa cikin fushi, haba heartbeat. Tunda ba kya so ai ba zan tilasta miki ba, ki yi haƙuri in har na ɓata miki rai. Ya faɗa cikin sanyin murya. Allah sarki, wani tausayin shi ta ji ya shiga ranta amma gaskiya ba za ta takura wa kanta don ta faranta mishi ba. Tashi yaɗi da shigewa toilet a daddafe, shower ya kunna wa kanshi ko zai ji daɗi amma ina. Maimakon ya ji daɗi sai ji yake yi kamar ana tsitsinka mai mara. Cikin sauri ya fita daga toilet ɗin straight wajen gado ya nufa because ya ga ta ajiye mai jallabiya da kuma boxer ɗin da zai sa. Cikin sauri-sauri yake sa su, ita ko shegiyar sai ta kamar ta yi bacci while duk abin da yake yi tana kallon shi. Hanyar wajen da ta ga ya nufa ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya because ta san inda zai je. A daddafe ya samu ya sauka daga kan staircase ɗin sannan ya yi waje, ya kuwa ci sa'a direban shi bai yi bacci ba. Ganin yadda mai gidansa yake tafiya ne ya sa su miƙewa da sauri tun kafin direban ya ƙarasa wajen mota. Har mai gadi ya wangale gate ɗin, taimakon direba ya samu ya shiga mota. Asibiti za ka kai ni, Iqbal ya faɗa cikin sauri. To yallaɓai, direban ya faɗa sannan ya fice a sittin. Isarsu ya yi daidai da fitowar Dr. Awad, wanda yanzu zai koma gida amma ganin wanda aka kawo ya sa shi matsawa wajensu. A tare suka ƙarasa da shi cikin hospital ɗin because bai iya tafiya da kanshi ba a lokacin. Taimakon gaggawa Dr. Awad ya fara bashi tare da mamakin abin da ke damun abokin nashi. Awad da Iqbal sun kasance abokai ne tun suna ƙanana. Assalamu alaikum my chocolate na. Awad ya faɗa daidai an ɗaga wayar da ya kira.
Wa alaikas salam mai gidana, ya na ji ka shiru, ina fatan kana lafiya. Aka faɗa daga ɗayan ɓangaren. Wallahi lafiya lau chocolate na, in faɗa miki. Na zo fitowa kawai aka kawo emergency, ayya ina fatan is not something worse. Sai da ya dariya tukunna ya ce kai chocolate, something ake cewa. Cikin shagwaba take faɗin kai fa kace ina ƙoƙari ina yin turanci. Gashi kuma ina yi amma you are discouragement. Haba my chocolate, ki haƙuri ba zan sake discouraging ɗinki ba. Da ƙarfi ta ce ashe discouraging ake cewa, na tuna da ka faɗa. Cikin jin daɗin hirar nasa yake faɗin yauwa ‘yar albarka, yau dai mai gidan naki ba zai kwana a gida ba. Ai a take ta fara kukan shagwaɓa har da jin ƙarar dirar ƙafarta a ƙasa. Ke, ba na son gagara fa, kuma ki yi a hankali kar ki min asara. Ya faɗa kamar yana gabanta, don Allah ka taho gida, wallahi na yi kewar ka fa. Kuma fa na ajiye maka kayan daɗi. Ta faɗa cikin jan hanci, wayyo Allah, yau zan yi missing kayan daɗi, ya faɗa haɗi da jan tsaki. To ka taho gida mana, no ba zan iya ba, yanzu aka kawo Iqbal babu lafiya shi ne zan tsaya da shi. Iqbal dai, eh Iqbal. Cikin sanyin murya ta ce me ya same shi kuma ina matar shi da ba za ta tsaya da kayanta ba? Wallahi rashin lafiya sosai kuma matar shi ban san inda take ba. To Allah ya bashi lafiya, amin chocolate na. Yanzu me zan dafa muku gobe da safe? Yau ya albarka ki mai duk abin da kika ga zai ki duk abin da kika ga zai miki sauƙi because bana son ki wahala. To mai gidana Allah ya kare. Yau zan yi missing ɗinka. Yauwa ‘yar albarka, ki mana duk abin da kika ga zai miki sauƙi, kin san bana son ki wahala. To mai gidana Allah ya kare. Zan yi missing ɗinka yau. Sai da ya dariya tukunna ya ce amin chocolate na. I miss you too. Ina son ka, ta faɗa ba tare da ta ji me zai ce ba ta katse kiran shi kuma ya ɓoye da murmushi because dama ya san ba za ta jira ya amsa mata ba. Abokina me nake gani haka? Sai ka ce ba ka da mata? Wallahi ina jiye maka ba. Kidney ka yayi weak sosai kuma gaskiya I pray babu abin da zai same shi. Awad ya faɗa yana kallon Iqbal. Yana kallon Iqbal ɗin da ya ƙura mishi ido cikin dauriya Iqbal ya ce ni dai ka bani magani kawai na san zan warke. Ai daman ban ce ba za ka warke ba kuma magani kam ka san shi sai dai in ba za ka sha ba. Ko kun samu matsala da heartbeat ɗinka ne? Cikin yamutsa fuska yake faɗin wani matsala kuma za mu samu kai? Wallahi Allah ya shirye ka da jin gulma. Jericho Oxford, USA, 9:30 a.m. Sanye yake cikin trouser sai wani long line sweater mai hula kasancewar ana sanyi a garin. Ga ƙamshin turaren shi mai suna Hems wanda kuɗin shi zunzurutun kuɗi ne sai baza ƙamshi yake yi ga idon shi tar akan ƙofa cause tun da yake aiki tun ɗazun yake aika a kira ta ba a dawo ba, gashi ba halin shi ba ne shiga cikin gidan mutane kai tsaye ba. Duk da kuwa ba a mishi shamaki da ko ina na cikin gidan ba. Excuse me sir. Muryar ma'aikaciyarta ta katse mishi tunanin da yake yi, ido kawai ya kafe ta da shi yana jiran ta faɗi abin da yake tafe da ita. Tana ganin ya kafe ta da ido ta gane abin da yake nufi da kafe ta da idon da ya yi. A hankali cikin harshen Turanci take faɗin daman tun jiya ta ce ba ta son ganin kowa, wai tana buƙatar hutu, and ba za ta so a takura mata ba. Har da ni ta ce muku? Ya tambaye ta cike da mamaki, cikin nutsuwa ta ce i. Gyaɗa kan shi ya yi sannan ya tashi daga inda yake zaune, a zuciyar shi kuwa wani irin ƙuna yake ji a ce a kan kawai yayi kissing ɗin da take hora shi son ranta. Ko dan ta san yana son ta take mishi haka, amma wallahi bata kyauta min. Haka yayi ta sakawa a zuciyar shi har ya tafi. 10:30 p.m. Sanye take cikin skinny jeans color purple na kamfanin J Brand da kuma rigar. Kanta kuwa ta rola belt ɗinta in very cute way, babu makeup a fuskarta amma ta yi kyau sosai. Ga ƙamshin turare yana tashi. Banda tsaki babu abin da take yi, can kawai ta ɗauki jakarta na classic laptop.
Cikin wata shagiyar Toms mai suna Miu Miu wanda aka yi shi da 24 karat. Tana mugun ji da takalmin saboda Murad ne ya bata a matsayin birthday gift. A hankali take sakowa daga matakalar, zuciyarta cike yake da mamakin rashin zuwan Murad because a yanda ta san shi, muddin yana gari to kowane safiya yakan zo ya duba ta kafin ya tafi wajen aiki, kuma yana tasowa ko gida baya zuwa yake biyowa wajenta. A hankali ta ce, "Allah ya sa dai yana lafiya. Morning, miss." Christine ta faɗa ba tare da ta amsa gaisuwarta ba ta ce, "Who came looking for me today?" "Only one person. Mutum ɗaya ne ya zo ganinki. Saboda ita ce mai kula da wanda suka zo wajenta." Ci gaba da tafiya sannan ta ce, "Who?" "Samorat," ta faɗa cikin sauri because har ta isa bakin ƙofa cak Zulfa ta tsaya haɗi da ciwowa a hankali sannan ta ce, "Me kika ce?" "Samorad." "What?" Ta faɗa da ƙarfi har sai da ko'ina na falon ya amsa. Da sauri Umma ta fito daga kicin. Cikin faɗa da tsawa take faɗin, "If I said I don't want to meet anybody. Idan har na ce miki ba na son ganin kowa, to ban da Murad. Murad ɗina ya wuce ya zo ganina a ce ba na son ganin kowa." Allah sarki, har hawaye ya fara wanke fuskarta, nan da nan jikin Christine ya fara rawa. Har lokacin hawaye ne ya fara wanke fuskarta, nan da nan jikin Christine ya fara rawa. "I'm really sorry, ma. Ban san hakan yake fa, ban san ban da shi ba." Ta faɗa cikin kuka. "Go," ta faɗa mata sannan ta fara share hawayenta, amma har lokacin ba su daina zuba ba. "'Yar Umma na am Umma na. Haƙuri zaki saboda na san zai dawo, kin ji ko?" Umma ta faɗa. "I, Umma na." "Makaranta zaki shiga ne?" "I, Umma, zan yi submitting ɗin assignment ɗina ne, kuma daga nan akwai wani aikin da zan yi kafin na tafi Delhi gobe because ina son na gama komai da wuri, kuma Mr. Smith ya yi emailing ɗina akan suna da aikin da zan musu. Sannan ina so in fitar musu da appointment date." "Ok, Allah ya bada sa'a." "Amin, Umma na, sai na dawo." Ta faɗa haɗi da ficewa, sai addu'a take yi Allah ya sa ta samu Murad a gida because zuciyarta tana kwaɗayin ganin shi. A hankali ta zura hannu da cikin jaka ta fito da car key da kuma case ɗin space. Cikin nutsuwa ta buɗe sannan ta fito da wani tsadaddiyar Cartier Fanti glass wanda ya kasance medicated. Dama tana da matsalar ido amma ba a ganewa. Cike da ƙasaita take takawa har ta kai ga motar ta ƙirar Lamborghini. Wanda kuɗin shi ya kai 3.4 miliyan kuma saman a buɗe ne. Buɗe mata mota aka yi sannan ta shiga kafin ta bada wuta sannan ta yi gaba. Cike da ƙwarewa take drive ɗin har ta iso gidan shi, ‘yan aiki sai kaiwa da komowa suke, suna ganin ta kuwa suka fara kawo gaisuwa, kasancewar sun san matsayinta a wajen ogansu. Cikin fara'a take amsawa sannan ta ce, "Ina fatan kuna kula min da shi da kyau." "Eh, miss." "Ok, yana ciki kuwa?" ta tambaye su. Kallon juna suka yi sannan ɗaya ya ce, "Ko minti 10 bai yi da barin gida ba. Kuma daga gani tafiya zai yi because yana da emergency." Wani irin dam ta ji zuciyarta ta amsa, da ƙyar ta iya danne kukanta sannan ta ce, "Ya bar min aike ne?" "Unfortunately, miss, wannan karan bai bar miki aike ba." Gabanta ne mugun faɗuwa, a zuciyarta kuwa cewa take, "Me yake nufi? Me yake nufi da hakan? Ko dai ya yi zuciya ne da zai tafi ba tare da ya bar min aike ba?" Cikin sanyi ta bar wajen ba tare da ta kula maganganunsu ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.